Tashar Zamantakewa tasha ce da za ta riƙa kawo muku shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ta kawo muku abubuwa da suka ƙunshi zamantakewar gidan aure da shawarwari game da yadda za a magance su. Domin kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV.
Turan Gini kashi na 7. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Turan Gini kashi na 6 mun tsaya ne a inda Sagir ya je gidan su matar shi Dija domin ɗauko ta, yayin da suka fito iyayenta na mata kuɗi ba kan yadda za ta yi da shi. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Sannan in kwantar da kai in fara kyautata masa har mu gama da Sa'a. Kar ya fahimci wani abu, ku sa ido ku gani, zan dawo wani satin. John ya yi kasake yana sauraron mugun abin da matar oga da 'yan uwanta ke kullawa shi ogan, har da Anti Sa'a yadda yake kiranta. Ko ita kuma me ta yi wa madan? Oho, kai, ne ke madan ba ta da hankali. Sun yi nisa da tafiya cikin mota, Dija na ta hirar jan hankalin mai gida. John kuwa na cike da mamakin abin da ya ji dangane da makircin mata. Tausayin ogansa ya cika sa, tuni ya san irin zaman da iyayen gidansa ke yi. Ha kawai ya rinka yi wa oga sha'awar auren Anti Sa'a, domin ya ga sun dace ƙwarai. Ya san kuma za ta kula da shi fiye da madan. Wataƙila za ta samar masa bebi. To gashi kuma ya ji wai za a gama da ita. Why? Sannan a ce duk hidimar da oga Sagir ke yi da family ɗin madan suna son ta cuce shi, tamkar ba musulma ba, kuma bahaushiya, ko shi da yake Kirista yare bai taɓa tunanin cutar da ɗan uwansa ba, balle a ce madan ce za ta cuci oga. Ba zai yiwu ba. Yadda oga yake da kirki, yake taimaka masa da iyalinsa, bai kamata ya ci amanar sa ya shiru akan abin da ya ji ba, ko a addinin su ya hana cin amana. Dole ne ya taimake sa. Bayan sun isa gidansa da ke unguwar Rimi, ta shiga hidimar yin girki, abin ya ɗaure wa Sagir kai, dan bai taɓa gani ba. Ya shiga cikin gida ya sake fitowa, daidai John ya ƙare fitar da kayayyakin da ke boot, ya miƙa masa wasu kuɗi. John ya durƙusa cikin ladabi ya karɓa, ya godiya, ya tsaya yana susar ƙeya. Sagir ya ce, "Lafiya dai ko? Akwai wani abu ne da kake so? Ka san na gaya maka bana son ka rinka yi mini haka, idan akwai abin da kake so ka gaya mini direct." John ya kaɗa kai, ya kalli ƙofar cikin gidan, ya kalli Sagir ya ce, "Oga, na secret, make we go somewhere please." Ya kura wa John ido da mamaki, ya ɗaga gira da kafaɗa ya ce, "Well, mu je cikin garden. An ce ba a ƙin ta mutum." Suka shige cikin lambu, ya ce, "John, tell me what is wrong." Ya durƙusa ya kwashe duk abin da ya ji matarsa na kullawa da 'yan uwanta ya gaya masa, har da batun Sa'a, ya ƙara da ce masa, "Please oga, don't you dare eat any food madam cook for you." Sagir ya yi wa John matuƙar godiya, ya ce je hidimarsa, ba komai, ba abin da zai same shi tunda ya yarda da Allah. Bai yi mamakin abin da ya ji ba, sai dai ya yi mamakin saka sa a cikin al'amarin. Wato a taƙaice ta riga ta ji shirinsa na auren Sa'adatu. Shine har za ta fara ƙulla mugun abu. Inda ya gode ma Allah, Sa'adatu yarinya ce mai yawaita ƙira'ar Alƙur'ani da addu'o'i. Ya tabbatar da yin hakan zai sa tana cikin kariyar Allah ko yaushe, in dai ita ce Dija ɓata lokacinta kawai za ta yi. Shi kansa dole ya ƙara godiya da Ubangijinsa da ya sa John ya ji halin da ake ciki. Da Allah kaɗai san yadda matarsa za ta maida shi. Dole ya ƙara miƙewa tsaye da addu'an neman tsarin jikinsa. Ya haɗa hadda Sa'adatu a addu'ar. Ta ƙare abinci, ta kammala komai. Ta kira shi zuwa tebur. Ya biye mata tamkar bai ji wani abu na ɓacin rai dangane da ita ba. Ta zuba masa, ya sa cokali ya ɗiba kamar zai kai baki. Ya aje cokalin ya kalle ta. Ta yi saurin kau da idonta, ya ce, "Na ga duk kin ƙosa in ci abincin nan Dija. Me yasa?" Kafin ta yi magana ya ci gaba. "Ba ma wannan ba, yaushe na samu mukamin ki dafa min abinci ne?" Ta yi wani irin fari ta ce, "Don na gaji da cin abincin hotel." Ya miƙe tsaye ya koma bisa doguwar kujera ya zauna. Ta ɗauki abincin ta bishi. Za ta shiga kwarkwasa ya dakatar da ita ya ce, "Gashi ni kuma da abincin hotel ɗin nan kika hore ni. Har ya zama ban iya cin wani abincin sai na can." Ta ƙara kwantar da kai dan dai buƙatar ta ta biya, ta ce, "Don Allah Sagir, ka ci ko loma ɗaya ne, kaga irin wahalar da na yi na girka maka kuwa, ka tuna fa har girkinsa aka rinka ci lokacin da ta zo Lagos. Ta yaya ni zaka ki cin nawa?" Ya kishingiɗa ya ce, "Ki yi haƙuri, ki zauna ki cinye abinki, na gode. Za ni in ci wanda na saba ci, komi rashin daɗinsa. Da kuma na bari har mu koma Lagos sannan in shaida miki shiri na. Amma maganar Sa'adatu da kika yi yanzu sai na ga gara in fayyace miki komai. Zuwan Sa'adatu Lagos ya sa na ƙara fahimtar abin da ni Sagir nake missing. Yes, a matsayina na mai gida wanda ya aje mata, na farko ke baki kula da gidanki ba.
Baki kula da kanki yadda ya dace ba, baki kula da ni da na ajiye ki ba. Ta hanyoyi da dama duk na jure, na haƙure. To yanzu ina sanar da ke cewa lokaci yayi da zan ƙara aure nan ba da daɗewa ba. Na tabbatar kin san zancen Sa'adatu. To ita ce ɗin dai nake fata ta zama ƙanwarki. Ba zan haɗa ku gida ɗaya ba don gudun fitina, sai ki zaɓi inda kike son zama tsakanin gidana na Lagos da na nan Kaduna. Ina son ki yi mini list na dukkan abubuwan da kike so. Ta miƙe tsaye ƙyam, zuciyarta na turnuƙo ta. Duk yadda ta so ta nuna abin bai dame ta ba, ina, ta kasa daurewa. Ta girgiza ƙwarai da baƙin cikin Sagir ya ƙi cin abincinta mai ɗauke da magani za ta yi, ko baƙin cikin auren da ya furta zai ƙara kuma ma da Sa'a, ko kuwa mugun mamakin yadda ya zauna cikin sukuni ya kalli tsabar idanta ba shakka ba kunya ba wani tsoro ya shaida mata hakan. Da wanne za ta yi ne? A gaskiya da sake tun da Sagir ya iya gaya mata zancen aurensa da bakinsa, abu ya ɓaci. Me ma za ta yi ne? Me abin yi a gare ta wanda zai katse wa Sagir hanzarinsa? Ba tare da sanin shi ba ya ji ta faɗa kansa, ta cakumo masa wuyan riga, ta shaƙe wuyansa. Ya ta maza ya miƙe tsaye ya ture ta, ta faɗi ƙasa. Ya niyyar fita, ta bisa ƙofa ta riƙe ƙafarsa tana kururuwa tana faɗin, "Ni wallahi sai ka kashe ni, gara in mutu da in zauna ka auro min Sa'a, auren cin amana. Ban yafe maka ba Sagir, na fasa komawa Lagos, gida zan koma." Ya dai ƙwace yayi waje ya tada motarsa yayi gaba. Yana tafiya ta sake ɗaukan akwatinta cikin daren nan ta koma Birnin Gwari. Gari na wayewa suka shirya komawa wajen boka domin su tilasta shi ya yi abin da zai yi kan Sa'a da Sagir. Idan so samu ne ma a raba ta da duniyar. Bas kai ƙauyen ba, Allah ya aiko musu da haɗari, motarsu ta shige rami. Cikin ikon Allah, Dida ce kawai Allah ya yi wa rasuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar. Allah kenan mai ikon hana kowa komai, mai yin yadda ya so lokacin da ya so, ya raye wanda ya so ya kuma kashe wanda ya so a lokacin da ya so. Allah ya sa mu cika da imani. Dija an yi shirin sanadin mutuwar Sa'a da zaman duniya da cutar da miji ba tare da sanin cewa ita ce rayuwarta ta zo ƙarshe ba. Ta tafi ta bar Sagir da Sa'a da duniyar gaba ɗaya. Sai yaya kenan? Idan an sami irin haka, Hausawa kan ce rabo yana kisa. To abin tambaya a nan, rabon wace ce ya kashe Dija? Yaya rayuwar Sagir zai kasance yanzu? Shin zai cimma burinsa ya yi nasara akan auren 'yar uwarsa? Ko kuwa wata ce za ta bullo? Shin iyayen Dija za su haƙura su ƙyale Sagir ko su ma da shirin su? Ya maganar ita kanta Sa'adatin za ta ƙare? Za ta haƙure ta bi maganar iyaye ta aure ɗan uwanta su rufa wa juna asiri, ko ya abin zai kasance? In ji marubuciya ta ce mu haɗa cikin kashi na biyu. To masu sauraro, kar ku damu, ni tafa nake, yanzu za mu shige cikin na biyun domin jin ya za ta kaya. Kwana yayi tsaye yana nafilfili da addu'o'in neman tsari. Bai tsaya nan ba, ya ci gaba da addu'ar Allah ya ɗora shi bisa kan Sa'adatu. Allah kuma ya shirya masa matarsa, ya sa ta gane gaskiya gaskiya ce, ta kuma gane ƙarya ƙarya ce, ta daina bin gidajen malaman tsubbu da 'yan bori. Allah kuma ya daidaita tsakaninsu, don ko kusa bai yi niyyar cin zarafinta don zai auri 'yar uwarsa ba, balle har ya kai ga sakinta. 7 daidai na safe ya yi sallama gidan su Sa'adatu. Mahaifinta ya yi saurin fita zuwa gurin ɗaurin auren ɗiyar abokinsa, sai gwaggonsa ya tarar. Bayan sun gaisa yake shaida mata yadda suka yi da Dija a daren jiya, wanda a halin da ake ciki ma ta nufi Birnin Gwari. Mahaifiyarsa ta dafa kai cikin ɓacin rai ta ce, "Wannan abu bai yi min daɗi ba Sagir, me zai sa ka ƙyale ta tafi gida? Haƙuri ake yi ai, tunda abin ya zama haka bari malam ya dawo. Yanzu ni da Rahama mu bi bayanta, ba ko za mu bari mutanen Zariya su ji ba." Kansa a sunkuye ya ce, "Wallahi ba laifina ba ne gwaggo, kun san haƙurin da nake yi da Dija, saboda Allah a ce mu zauna a haka ita ba ta haihuwa kuma ta ce ban isa in ƙara aure ba." Ta sake kaɗa kai ta ce, "To ai ka ji lalurar, to wai kai baka zan yi zancen wannan yarinyar ne? Ka bari har ku daidaita da matarka tukunna." Ya gyara zama ya ce, "Wannan zance ko kusa bai yiwuwa gwaggo, idan na bi ta Dija wallahi sai dai in mutu ban ga kwaina a duniya ba." Ta ce, "Haihuwa ai ta Allah ce Sagir, ya aka yi kasan ba za ta haihu ba? Allah mai iya jansa al'amarinsa ne har kullum." Ya kaɗa kai ya ce, "Gwaggo, wannan zancen ba naki ba ne, na fuskanci manufarki. Saboda Allah idan ba Sa'adatu na ce ina so ba, za ki bani goyon bayan in sake aure ko a'a?" Ta yi shiru bata tanka ba. Ya ci gaba, "Wallahi babu mai zargin ki dan kin bani goyon baya in yi aure. Dukan ku iyayena ne, kun san irin zaman ukubar da nake yi da Dija. Umma, tun da kin ce haka naji, zan bari har ta kwantar da hankalinta tukunna, sannan in tada maganar auren. Domin a gaskiya ina son yar uwata, ba kuma fashi insha Allahu." Bilki ta yi shiru, to ita me za ta ce wa Sagir? Sa'adatu ta diyarta ce ta cikinta, Sagir kuma dan wanta, uwa ɗaya uba ɗaya, wanda ya fi wasan yaro.
Idan har ta zaƙe, mutane da dama za su sarge ta da cewan dan ƴarta ake nema. Idan an bi ta zumunci kuma, Sagir ma ɗanta ne na tashin kiyama. Ko da kuwa ba ƴarta ya gani ya ce yana so ba, ita mai nemo masa mata ce a ko ina ya ce yana so, ko da kuwa za ta yi baƙin jini wajen matarsa ne. Amma yanzu shin anya ya dace ita ta dumfari iyayen Dija da ita kanta Dijar? Ai za su ce munafunci ne ko wani abin aka kulla, tunda mutane ne marasa mutunci. Ta kalli Sagir, tausayinsa duk ya cika ta, ta ce, "Ina ganin abin da za a yi, me zai hana ka buga wa Zinatu waya ta zo su tafi da ita da Rahama, ni kuwa nan na yi ta muku addu'a." Ya yi murmushin ƙarfin hali ya ce, "Gwaggo, na fahimce ki, ba komai, bari in kira Gwaggo Zinatu ɗin." Ya fiddo wayarsa ya kunna. Kafin ya matsa lambobi, ya ji alamun wata wayar na shigowa, ana neman tasa wayar. Ya ɗan dakata ya ji mai neman nasa tukunna. Minti ɗaya a na biyu wayar ta yi ƙara, ya amsa. Ya ji murya da bai taɓa ji ba, ana tambayarsa ko shine Sagir Umar Dabo. Ya amsa da sanyin murya ya ce, "Eh, shine." Mai maganan ya ce shi police inspector ne, suna neman sa da ya zo babban asibitin ABU na nan Kaduna cikin gaggawa, domin 'yan uwansa sun samu haɗarin mota kan hanyarsu na zuwa wani ƙauyen Birnin Gwari. An ce faɗuwar gaba asarar namiji, duk da haka nan take gaban Sagir ya yanke ya faɗi. Ya rabka salati tare da miƙewa tsaye cikin hanzari. Gwaggonsa ta firgita ta ce, "Lafiya? Me ya faru?" Ya ce, "Ina ganin su Dija sun samu haɗarin mota, an ce suna nan asibiti." Jin salatin da ke tashi, Rama ta fito ɗakinta a guje ta nufo ɗakin maman Abdul. Tana isa ta ji abin da ya faru, ita ma ta shiga salati da sallallami. Kamar an turo mai gidansu, sai ga Malam Abubakar ya dawo. Ba su ɓata lokaci ba suka nufi asibitin shi da Sagir. Babban inspektan 'yan sanda suka samu yana yi wa direban motan tambayoyi yana rubutawa, domin shi ko ƙwarzane bai samu ba. Ga yadda ya ce, shata waɗannan mata suka ɗauke shi zuwa wani ƙauye da jinga mai tsoka, su kuma ne suka ringa yi masa tsawa da cewa ya yi gudu domin suna son isa inda za su da wuri. Sagir ya matsa ya ga matarsa domin ya ga irin halin da take ciki, don ya ji an ce su biyu ne rak a motar sai direba. An ce kuma guda ɗaya cikin matan ta samu karaya a ƙafa da hannu, gudan kuma Allah ya yi mata rasuwa nan take. Ba su ma zo asibiti da ita ba da rai. Gabansa ya sake faɗuwa yayin da suka shiga cikin asibiti domin tabbatarwa da idanunsu abin da suke tsoron ji da gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lami ce kwance shame-shame da bandage a fuskanta da hannaye zuwa kafa. Ana nufin kenan matarsa ce Dija Allah ya yi rasuwa? Muryar Malam Abubakar ne ya ji ta daga can nesa yana bashi magana da yi masa ta'aziyya da fatan Allah ya ji kanta. Ɗan sandan nan ya zo ya dafa kafaɗar Sadiq ya ce, "Ka yi haƙuri, haka Allah ya nufa. Idan kun shirya za ku tafi, akwai jakunkunansu wanda a cikin ɗaya muka samu kati mai ɗauke da suna da lambar waya. Allah ya yi mata rahama." Likita ma ya fito, ya yi wasu Sagir gaisuwa da umartarsu da su sa hannu cikin wasu takardu kafin a basu gawarta. Shi kenan ta faru ta ƙare, wai an yi wa mai dami ɗaya sata. An yi an gama kenan. Kafin la'asar duk wanda ya kamata ya san labarin rasuwar an aika masa, wanda ya dace ya taho wajen jana'iza da gaisuwa tuni sun iso. Gidan Sagir ya cika da jama'a, yan uwa da abokan arziki domin zaman makoki. Sadiq ne ya je faɗa wasu sa'a a makaranta, daga nan ya ɗauko su ya zo da su, kowa cike da ƙwalla. Dare da rana baƙi na ta zuwa yi wa Sagir gaisuwa, abokan arzikinsa, manajojin bankuna su suka fi yawa gurin zuwa gaisuwan, da 'yan kasuwa masu kyakkyawan hulɗa a bankin su. Sai da aka yi sati ɗaya jama'a suka yi sauƙi, 'yan uwa kuma kowa ya watse, sai Kande da Bebi da suka ce sai an yi 40 za su tafi. Ko da yake bai so hakan ba saboda yawan tayar masa da hankali da suke yi da koke-koke har da birgima wai in sun tuna Dija. Mahaifiyarsa Hajiya Mero da gwaggwansa Bilki ya roƙa cewa su tsaya zuwa wani satin tukunna, domin yana son ya je Lagos ya kwaso dukkanin kayayyakin Dija a ba magadinta domin rage mata nauyi. Hajiya Mero ta ce, "Kayi gaskiya, ajiyan kayan mamaci har zuwa wani dogon lokaci nauyi ne a gare shi, amma da zaran babu mutum sai a raba magada kayansa, a sauke masa wannan nauyin. Ita Dija kai da mahaifiyarta ce kaɗai magadanta ai." Ya ce, "Eh, na yafe mata nima na ɓangare na. Allah ya yi mata gafara." Ta ce, "Ka kyauta, Allah ya ji kan wanda suka riga mu." Ya ce, "Amin." Cikin kwanaki 5 ya kashe komai an ba mahaifiyarta, wanda ganin ɗimbin dukiyar da yadda ta tara ko ta fannin sutura ma ya sa ta canza shawara ta ce za ta koma gida. Sagir ya bada motar ɗaukan kaya da wanda za a kai su, ya haɗa su da buhunhunan kayan abinci da kuɗi, suka ƙara yi wa juna gaisuwa sannan suka nufi gida. Bayan sun tafi ya ji tamkar an cire masa ƙaya, amma tunanin matarsa ya dawo masa sabo. Ba don al'amarin Ubangiji ya fi gaban mamaki ba, da ya ce shi har wannan lokacin yana juyayi rashin matarsa.
Mutuwa farar ɗaya, abin da ko da wasa Dija bata kawo maranta ba. Babban abin da yake sa shi ƙarin baƙin ciki shine yadda suka rabu baran-baran da yadda ta rasu kan hanyar zuwa neman abin da za ta hallaka wata. Sallamar su Sa'a ya katse masa dukkan tunanin da yake yi. Yana jin su suna gaisawa da hajiyarsa da mahaifiyarta. Yayi kaman ya iske su can, ya daure sai ya ji Saratu na tambayar ko yana ciki ne. Ta ga motarsa na nan, Sa'a kuwa tambayar Gwaggo take yaushe za su koma gida ne. Gwaggon nasa ta burge shi inda ta bata amsa da ina ruwanki da wannan gidan da na zo. Na ɗan ji zafin amsar da mama ta bani, na miƙe tsaye na ce, mu za mu koma, daman mun ce ne za mu zo mu ƙara yi muku gaisuwa. Hajiya Mairo ta dube ni, dubi yadda duk kika rame saboda karatu. Da zaran kun gama wannan makarantar aure za ku yi, kowa ya huta. Tamkar ta watsa mini garwashin wuta, na miƙe da niyyar tafiya. Sarai ta ci gaba da tambayar Sagir. Zallan takaici kuwa sai kuwa gashi ya shigo. Na ɗaure fuska, surutun da suke ta yi da Sarai yasa ba a fahimci halin da nake ciki ba. Ya ce wai in mun shirya mu fito ya maida mu makaranta. Na amince dole tare da sallama da iyayenmu. Muna tafiya suna hira da Sarai, yana ce mata, Saratu, dan Allah ki miƙa godiyata ga Hajiya da Sadiq. Wallahi sun yi mini duk abin da ɗan uwa zai yi wa ɗan uwan da ake ji da shi wajen zirga-zirgar gaisuwan nan. Allah ya saka da alkhairi. Ta ce haba ba komai yayana, ai an zama yan uwa na haƙiƙa. Allah dai ya baka danganar musulunci ya kuma saka maka da wata salihar mata. Yayi murmushi ya ɗan waigo inda nake zaune ya ce, ƙanwata na gode da addu'a. Tun da kin ambaci Allah, da na ce kayya zan sami salihan nan kuwa wacce nake so tsiwar tsiya gare ta. Jin an sosa mata inda yake mata ƙaiƙayi, ta gyara zama ta ce, kar ka damu da wannan, tana zuwa hannu za ka yi maganin abin. Idan suna magana domin in tanka ne sun yi banza, don ko tak ban ce ba. Har muka isa school. Ta yi saurin fita ta bar ni cikin motar. Na nemi in fita, ya sa remote ya rufe motar. Na ce zan fita idan an ga dama. Ya ƙura min ido na wani lokaci. Ya ce Sa'adatu, ko tausayi na rashin da na yi ba kya yi? Na ce na yi maka gaisuwar ta'aziyyar da ta zama wajibi a gare ni. Banda haka ban ga abin da ya haɗa ni da kai ba. Ya ce ko? To tura zancen cewa mu ‘yan uwa ne. Abin da ya haɗa ni da ke wani abu ne muhimmi wanda kika ki bani damar in nuna miki how special it will be. Da tuni kin san muhimmancinsa. Na ce kai ka san wannan, ni ba ni da lokacinka. Ya ƙara yin murmushi ya ce haka kika ce? Za ki yi lokaci na nan gaba, kuma tun da na bi ki da lalama kin ki amincewa, zan gabatar da maganar cikin dangi. Dama can tausayinki ya hana ni, na ki bari kowa ya ji zancen, amma daga yau ya kau. Ki saurari abin da zai biyo baya. Na harzuka na ce haukar banza, ka daɗe baka bi ta dangin ka faɗi ba, wallahi in har ka sa iyayena suka tirsasa ni akan ka, za ka yi da na sanin komai. Ehe, ashe ya ci zafin magana ta, ni kaina na san bai dace in kira shi da mahaukaci ba, ko ba komai ya girme ni. At least he deserves some respect from me, wanda a da nake masa sosai, amma yanzu kuwa tun da ya furta yana so na ji na tsane shi. Ta yadda motar da na ji yayi, na kalle shi cikin hanzari na ce ban fa fita ba. Ya ce na sani, wai haukan ne da rashin hankali nake son gwada miki. A guje yake tukin har na ƙare na ce idan ka ƙosa ka isko matarka ne, ni ba ni fatar haka yanzu. Ka rage speed ko in yi maka ihun ɓarawo. Tamkar na zuga shi minti 15 muna jamawa anguwarsu. Ban yi niyyar fita daga motar ba, amma wani ikon Allah kawu Umar na zaune a ƙofar gida. Cikin jin daɗi Sagir ya fito da sauri ya buɗe mini ƙofa. Ya ɗaga murya ya ce bismillah Sa'adatu. Mun yi sa'a baban bai fita ba. Me yake nufi da faɗin haka? Alhali na tabbatar dan tsohon nan ya ji me ya faɗi. Gyaran muryar da ya yi ma na ƙara tabbatar da ya ji maganar ɗansa. Ba yadda zan yi, dole na fita da sanyin gwiwa. Na isa wajen kawu na durƙusa na gaishe shi tare da ƙara yi masa gaisuwar sarakuwarsa. Kawu Umar ya ji daɗin ganina ya amsa da sa'a ashe kina nan, ko makaranta ce ta ɓoye ki? Sagir bai bari na amsa ba ya caɓe da maganar ya ce eh baba, yanzu ma daga makarantar take. Kawu ya kalle shi ya ce shi ne ka ɗauko ta? Ke Sa'ada ba zai ja miki wani abu ba kuwa? Ya sake amsawa da ba komai baba, ni na ce ta rako ni, yanzu nan zan maida ta in na gaya maka abin da ya kawo mu. Kawu ya ce ab to ka kyauta, ku shiga, Zinatu ma na nan ciki ta zo tun da azahar. Na yi saurin miƙewa na shige ciki na bar shi nan. Inna Zinatu da ƙannin Sagir suna zaune suna hira, ta ganni kamar daga sama ta ce daga ina da daddaren nan, ba kun koma makaranta ba? Na yi ɗan tsaki na ce wallahi inna laifin Sagir ne, ni ban ga dalilin jawo ni zuwa cikin Zaria yanzu ba. Ta ƙura min ido ta ce Sa'a, kar dai in ce kishin kishin ɗin da nake ji tsakaninki da Sagir da gaske ne. Na shamur na ce inna Zinatu, Kai, ba wani abu, da baki ji daga bakina ba? Sagir ya yi wuf kafin in sake cewa wani abu ya ce, a gaskiya shine muka zo gaya muku da bakinmu gaba ɗaya gwaggo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sagir ya gama da ni. Wai kuwa hankalinsa ɗaya? Ko kuwa rasuwar matarsa ya sa kansa ya juye? To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin ya za ta kaya. Wai shin auren ta karɓi Sagir yake so ya yi da Sa'adatu ne?